Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwa tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu kawo muku wani bonus ne, ko kuma in ce wata garaɓasa ce wadda kamfaninmu, kamfanin WikiFX, yake rabawa a clients ɗinmu, ko kuma in ce a wa'anda ke amfani da application ɗinmu, kai har ma dai wa'anda ba sa amfani da application ɗinmu. Idan kai ma kana so ka samu wannan garaɓasan, ko kuma kai ma kana so ka rinka samun wannan kyauta da za a ba da, kai tsaye za ka iya downloading WikiFX daga cikin Play Store ko kuma a cikin link ɗin da za mu aje a cikin Telegram channel namu, domin kai ma ka samu wannan garaɓasa kyauta ba tare da ka sa ko naira ba. So kowa da ya san cewa WikiFX wani application ne, ko kuma in ce wani company ne wanda yake kula da hudodin a yau da gobe na forex exchange da kuma financial stock, wanda ya shafi dai irin hudodi na a su cryptocurrency, su forex exchange da dai duk sauran wasu abubuwa da suka shafi wa'annan abubuwan. So WikiFX yana duba wa'annan. Sannan kuma WikiFX ya kasance tamkar a ce EFCC ne, saboda WikiFX yana taimaka ma duk wani wanda aka cuta ko aka zalunta a ta hanyar internet, ko kuma ta hanyar yaji yayi a trading da wani broker, ko kuma dai wani abu wanda ya shafi forex trading. So WikiFX suna taimakawa a domin su tabbatar da cewa an kwato maka kuɗinka, dukiyarka ta dawo hannunka ba tare da kuma ka biya mu ko naira ba. So don haka kuma ya muka ga cewa, so yanzu mun shigo quarter 3, muka ga cewa to ana so a dan raba wata dala 10,000, ake so a dan raba ma a mutane domin su ma su amfana, su san cewa kuma WikiFX yana nan da zafi zafin shi a koda yaushe. So ya za ka samu wannan a kyautar da za a ba da? Wannan kyautar ba wata kyauta bace mai yawa, amma a rana ɗaya kullum zaka iya samun dala 1, wadda dala 1 yanzu ta kai kimanin ₦700 kuɗin mu na nan. So ka duba ka gani, ba aiki kai ba, ba komi kai ba, a kamfani za su ɗauki dala 1 su baka a kowace rana. Sannan abin da za ka yi ba wani abu ne mai wahala, saboda wannan tamkar zan iya cewa kawai kyauta ne. Abin da za ka yi kawai shine, idan baka taɓa downloading WikiFX application ba, ka je Play Store ka downloading WikiFX application, ko kuma kai amfani da link ɗin da zamu aje a ƙasan wannan bidiyon. Bayan ka yi downloading ɗin WikiFX application, akwai Telegram channel wanda zamu ba da, wanda shi zaka shiga. Ta wannan Telegram channel ɗin su ne a cikin hanyoyin da zaka fara bi kafin a ce an ganka, sannan kuma har a baka wannan dala 1 ɗin. So abu na farko da zaka fara yi shine ka shiga Telegram channel ɗin da muka ba da. Za mu aje Telegram ɗin a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma za mu aje shi a cikin Telegram channel namu na Kaita Online Tech, wanda idan kai joining wannan Telegram ɗin, daga nan wurin abu na biyu wanda za ka yi, idan kai baka da WikiFX application a cikin wayarka, za mu aje link wanda shi ma ta link ɗin nan za ka iya bi kai downloading WikiFX application, ko kuma za ka iya kai downloading ɗin shi cikin Play Store idan kana amfani da Android kenan. In kuma kai iPhone kake amfani da ita, kai tsaye za ka iya shiga App Store, can ma za ka iya downloading WikiFX application. So idan kai downloading, ka je kai verifying da komai da komai na application naka, saboda ta wannan code ɗin da za a baka daga cikin application ɗinmu, ta shine za ka je kai creating wallet ɗinka daga cikin application ɗinmu. Ta ciki za mu baka wannan dala 1 da za mu rinka baka a kowace rana. So ya za a yi a baka wannan dala 1 a kowace rana? Domin a baka wannan dala a kowace rana, kawai zaka shiga www.wikifx.com. Bayan ka gama downloading WikiFX kenan, sannan kuma ka yi joining Telegram channel namu, so sai ka shiga www.wikifx.com. Idan ka shiga www.wikifx.com, za ka ga wurin search. Idan ka je wurin search, sai ka danna wannan search din. Idan ka danna wannan search din, zai kawo maka, sai ka zaɓi broker. Kawai kana iya ka sa duk sunan da ka ga dama. So zan gwada muku duka a cikin wannan bidiyon, da yadda za ka yi search din, da yadda za ka download din, da yadda za ka yi komai da komai, da kuma yadda har za ka tura ma customer service kuma a baka wannan $1 din. Sai dai kun san cewa muna time differences. A wa'annan su asalin main branch namu yana a China, Shanghai. So time din mu da nasu ba ɗaya ba ne. A uwa yanzu kamar yadda nake wannan bidiyon yanzu wajen ƙarfe 6 namu na yamma. So amma yanzu can wurin irin tsakiyar dare ne, so su yanzu sai riga sun kwanta. Yanzu dole sai dai muke ta kinkiya da sauran duk wani abin da ya shafi harkokin company. So kun ga cewa su kuma wanda a financial accountant ɗinmu wanda ke tura wannan kuɗin, shi kuma ɗan China ne. To kun ga kenan idan kai yanzu cikin dare, kaga ba za ka samu ba, maybe sai gobe. Kaga kenan na gobe kuma idan kai, kaga ba za ka samu ba shi ma, in dai baka yi da wuri ba har lokacin da su sun tashi daga aiki ne, to kaga sai jibi. Sannan kuma ba ma ba da kyauta a weekend. A Asabar da Lahadi ba ma ba da komai. Ko da ka je ka buɗe kamar yadda zamu koya maka, ka yi Asabar da Lahadi, so ba za a baka komai ba a cikin wannan Asabar da Lahadi din, sai dai kuma Monday. Sannan kuma wannan Monday din ita ma ba ma aiki. Don haka idan ka ɗauka na Monday, still za a baka wannan kuɗin da ka ɗauka ranar Talata. Kamar alal misali, ka shiga ka yi screenshot na broker ɗinka a cikin website.
Ba a cikin application za a yi ba, a cikin website za a yi. So bayan ka je ka yi wannan kuma ka tura mun, saboda ni ne African Customer Service, ko kuma in ce ni ne Global Customer Service, so za ka iya ka tura min direct. Bayan ka gama ɗauka, zan ba da WhatsApp number, wacce a wannan WhatsApp number din za ka iya ka ɗauka. Bayan ka yi joining Telegram channel, ka yi downloading WikiFX, ka yi verifying, sannan kuma ka shiga www.wikifx.com. Sai in ka shiga, sannan za ka duba kai searching wurin broker. Idan kai searching wurin broker, ka ɗauki kawai broker ɗaya, kana iya ɗauka sunan shi, ba dole sai kana forex ba. Ko kana forex ko kana cryptocurrency ko ma dai me kake yi, za ka iya kawai ka zo kai joining, saboda wannan kyauta ne WikiFX take ba da. A kowace rana za a raba dala 10,000. Kada ka bari a baka baya a cikin wannan garabasa da za a samu ta a WikiFX bonus da za a rinka ba da. Duk kowace rana za a ba da $1. So insha Allah zan kunna a cikin wayata, sannan sai in gwada muku step by step yadda za ka ɗauko WikiFX idan baka taɓa ɗaukowa ba, yadda za ka yi register na account ɗinka idan baka taɓa yi ba, sannan kuma ta yadda za ka yi register na a wannan wallet da muka buɗe a cikin WikiFX. Wannan wallet da muka buɗe a cikin WikiFX shine sunan shi Forex Pay Wallet. Forex Pay Wallet, wanda wannan wallet ɗin ta cikin shi ne za a ɗauki kuma kuɗin nan za a tura maka. Wannan wallet ɗin yana da abubuwa kamar a ce guda uku. Na ɗaya, za ka iya tura TRC a 20, wato TRC20 na dala, za ka iya tura ERC20 na dala, za ka iya tura kuma sannan tsakanin ka kai da abokinka za ka iya yi ma wannan transfer daga wallet ɗinka zuwa wallet ɗin shi. Kun ga kenan WikiFX kamar ya zama abu wani kamar a ce kamar ko wani ɗan banki ne. Ni zan iya tura maka dala daga cikin account ɗina, kai ma za ka iya tura mana dala daga cikin account ɗinka. Bayan nan wurin kuma za ka iya ka cire wannan dalai ka tura ta cikin irin Binance, a Trust Wallet, duk inda kake so wannan dalai za ka iya ka ɗauke ta ka tura ta. So kun ga cewa WikiFX ta kawo da wani sabon tsari, wanda kuma wannan tsarin na san insha Allah zai taimake mu kuma zai taimaki duk wani wanda ke amfani da WikiFX da kuma wanda bai amfani da shi gaba ɗaya. So wannan karan kai tsaye kawai kai download WikiFX, sannan kai following step da zamu ba da. So yanzu zamu kunna cikin a kamera tamu, sannan zamu gwada muku step by step yadda zaka yi following step din. Ba wasu masu wahala ba ne ba, kuma na san cewa insha Allah kowa zai iya su ba tare da wani bata lokaci ba. Nan ba da zan ba da, banda kira, kada ka kira ni. Ko da ka kira ba za mu daga ba, saboda ba ma daga waya. In ka kira muka daga waya, za ka yi distracting din sauran ayyukan da muke yi. So kai magana ta WhatsApp. Duk dadewar da kaga mun yi, kada ka yi haƙuri kawai ka in dai ka ɗauki duk abin da muka ce ka ɗauka, ka ɗauki profile naka, dashboard naka na WikiFX, ka shiga www.wikifx.com, ka je kai searching broker. In kai searching broker, kai screenshot na wannan broker din. Wa'annan abubuwan guda biyu su kawai zaka tura mun. Ka tura mun a dashboard naka na WikiFX, sai kuma ka shiga cikin www.wikifx, ka ɗauka hoton broker wanda kai searching, so sai ka turo mu. Wa'annan abubuwan guda biyu su kadai za su qualifying ɗinka. A kowace rana za ka yi irin wannan, kuma kowace rana za a baka $1. Sai dai a kula da time differences. Idan ka tura yau, za ta iya kasancewa idan baka tura da wuri ba. Idan ka tura irin tun da sassafe, irin ƙarfe 6, ƙarfe 7, to insha Allah kafin mu tashi daga aiki za a sa maka $1 ɗinka a wannan ranar. Idan kuma ka tura late, kamar irin a ce da yamma ko irin wajen ƙarfe 5 abin da ya kasa, ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, so lokacin kuma mun tashi daga aiki, ba za a yi tura maka ba sai the next day. Na the next day shi kuma in ka tura shi ba da ka tura shi da wuri ba, shi ma sai the next day. Idan kuma kake tura da wuri, in Allah da a ranan zaka samu. So yanzu insha Allah a daidai bidiyon na san yayi tsawo, amma dai zan dan buɗe WikiFX domin in gwada muku shi cikin sauri sharp sharp ba tare da wani bata lokaci ba. So mun gode a koda yaushe yadda kuke kallon tasha tamu ta a ina kan in ce WikiFX, tasha tamu ta Kaita Online Tech. So muna godiya sosai sosai. Sannan kuma banda wannan akwai update masu zafi da zamu saki. To amma dai wannan update din kusan zamu ga cewa muna so mu sake shi ne kafin mu saki wa'ancan update din. So kada ku gaji da kallon Kaita Online Tech. Sannan kuma muna godiya duk wanda ke da wata shawara da yake so ya ba mu, kai tsaye ya dropping ɗinta a cikin comment section. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kada a manta danna subscribing, sannan a danna alamar kararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora a koda yaushe. Mun gode. So kamar yadda nake gaya muku, za ku ga cewa a wannan shine cikin Telegram channel namu, Kaita Online Tech. Idan baka cikin wannan Telegram channel namu na Kaita Online Tech, zan aje link din a ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ka shiga Telegram kawai ka rubuta Kaita Online Tech. Wurin Kaita Online din ka rubuta Kaita Online a tare, Tech din kuma sai ka yi ba su space. Insha Allah Kaita Online Tech zai fito maka. Za ka ga logo ɗinmu da kuma a update ɗinmu kala-kala. So idan ka shigo cikin Kaita Online Tech ko ta link ɗinmu ko kuma ka yi searching ta Telegram naka ne, so kai tsaye idan kana so ka samu wannan bonus ɗin, ko kuma in ce kana so ka rinka samun wannan $1 ɗin a kowane rana daga cikin WikiFX application, abin da zaka fara na farko sai ka danna akan wannan link ɗin. Gashi nan wurin step step ne, ko kuma in ce matakai matakai ne, wa'anda daga wannan matakan kana bin su, insha Allahu a mataki biyu ne zaka yi a kowace rana, za a baka kuma a wannan ba tare da wani bata lokaci ba.
So wannan update din duka duka zai yi kwana 30 ne, ko kuma in ce 30 ga wannan watan za su gama wannan. Sannan kuma kullum idan ka yi, ya danganta da yanayin time, so za a baka wannan dala taka. Sannan kuma za ka cire abunka, ko ka cire cikin Binance ko dai wani wallet ɗin da kake so ka tura ta, za ka iya ka cire ta. Idan kuma kai kana forex, kana iya ka sayi BPS ko kuma ka sayi EA da ita, ya danganta da abin da kake so kai. So da ka zo ka danna akan wannan link din, alal misali kamar haka, na danna akan shi, so kawai zai kai ni a cikin Play Store. Idan kuma kana da iPhone ne, zai ce zai kai ka a cikin App Store. A ciki sai kai downloading. So ni tunda na riga na downloading, shi yasa ya nuna min open. Kai kuma in baka yi downloading ba, zai nuna maka download a wannan wurin. So da kai download ɗin shi, a kawai sai ka buɗa shi, alal misali kamar haka. Idan kai download ɗin shi, zaka buɗe shi kamar haka. Bayan ka ɗan jira shi ya gama buɗewa da komi da komi, za ka ga cewa akwai me a wannan wurin, ko kuma in ka fara downloading ma zai gwada maka wurin duka komai da komai zai gwada maka. Za ka ga me ɗin nan. In ka ga me ɗin nan, after da ka gama komai, zai kawo maka a wuri kamar haka. So amma kai dai naka ba zai nuna maka komai da komai ba, zai nuna maka inda zaka dan yi sanya a kai verification, ka sanya email address ɗinka ko kuma ka sa number kai verification. Duka komai nasu mai sauƙi ne. Wannan dashboard ɗin da ya nuna maka haka, so a nan wurin in ka taho nan ƙasa, zaka ga wani wuri gashi nan wurin wani wallet gashi nan, za ka ga Forex Pay wallet. Wannan Forex Pay wallet ɗin a ciki ne za a sanya maka wannan a USDT ɗin da za a rinka ba kullum. Sannan kuma za a sa maka wannan USDT ne ta hanyar wa'annan code ɗin ga su nan, wannan ID ɗin da za a baka. Idan ka tashi, dole sai ka yi screenshot ɗin wannan wurin. Abu na farko kenan. Bayan ka gama komi da komi, kai ma naka ya buɗe haka. Wannan wallet ɗin idan ka shiga, za ka buɗe ta ne, kai ma ka sanya, za ka ga akwai data, za ka ga yadda za ka yi, za su ce maka sanya pin ɗinka kaza, pin da komi da komi abin da kake so. Wannan wallet ɗin, alal misali, za ka iya transfer na a USDT da ita, kuma za ka iya depositing USDT, sannan kuma za ka iya withdrawal, sannan kuma za ka iya ka tura ma a wanda ke amfani da WikiFX kuɗi daga cikin a wallet ɗinka zuwa cikin nashi, ko kuma ka cire kuɗi daga cikin naka zuwa cikin Binance ko kuma wasu wurare. So wannan kenan. So idan kuma ka dawo nan baya, idan ka dawo nan baya kuma, za ka ga cewa zai buɗe maka. So abin da muke buƙata, bayan kayi komi da komi a nan, sai kai screenshot na wannan wurin, alal misali kamar haka. Idan kai screenshot kamar haka, shikenan, sai ka fita daga wannan. Ka gama wannan aikin download, ka gama komai da komai. Idan ka fita daga wannan, kawai sai ka dawo. Idan ka dawo nan kuma, sai ka ƙara koma cikin Kaita Online Tech. Me za ka yi a nan wurin? Kawai sai ka yi joining na Telegram channel namu na a WikiFX Africa. Idan kai joining ɗin shi kamar haka, zai kawo ka cikin WikiFX Africa, sai kai joining, ya kasance kai ma kana cikin member. In kai wannan, sai kuma ka dawo back, sai ka dawo kawai ka shiga cikin www WikiFX ɗin nan, gashi nan wurin. Da ka shiga, zai kai ka cikin website namu na website. A nan wurin kuma shi ma zan shiga yanzu, zan gwada muku yadda za ka yi duka wa'annan step din. Idan kai missing kowane, ba za su baka wannan $1 din ba. Sannan kuma wannan $1 din a kowace rana za a rinka baka ita kyauta ba tare da kayi komai ba. Kawai wa'annan step din za ka yi following. Kun ga a ranar farko idan kai download WikiFX, ba za ka ƙara download din shi ba. A rana ta farko idan ka shiga Telegram channel nan, ba za ka ƙara shiga shi ba. A rana ta biyu, a kullum kawai abin da za ka yi abu ɗaya ne kawai. Duka rana ta farko zaka shiga, zaka yi downloading, zaka yi verifying, zaka yi komi, zaka shiga Telegram channel, ka gama komi. So kawai kullum abin da zaka ci gaba da yi har zuwa 30 ga wata, sai dai kawai ka ci gaba da a karɓan dala ɗinka. Wato ta yaya zaka rinka karɓar dala ɗinka? Kai tsaye sai ka shigo wannan wurin, gashi nan inda ka ga mun rubuta a www.wikifx, kawai sai ka shige shi kamar haka. Ya danganci da wata irin browser kake amfani da yanayin sauran da za yi da komai da komai. So idan ya buɗe maka kamar haka, za ku ga ya buɗe maka haka. In ya buɗe maka haka, abin da ake da buƙata ka yi, sai ka danna wannan wurin, gashi nan wurin search ɗin nan, ko ka danna wannan wurin, ko kuma ka shiga wannan wurin. Idan ka shiga nan, alal misali ka dan shiga nan. In ka shiga nan, za ka sanya broker, alal misali ka sanya kawai Exness. In ka sa Exness, kawai za ka rinka ganin sunayen broker suna ta wucewa nan wurin ma, ga sunan kala kala. Kai tsaye kawai kana iya kallon daga ciki wanne ne kawai ka gani ya maka, kawai ba ruwanka, kawai sai ka sa, kawai sai ka danna search nan. Da ka danna search, za ka dan bashi lokaci, shi ma zai buɗe. Kawai za ka ga Exness broker ya buɗe maka kamar haka. Idan Exness ya buɗe kamar haka, to kawai sai ka ɗaukan mamu screenshot a wannan wurin, alal misali kamar haka. Da ka ɗauki screenshot a nan wurin, kawai sai ka dawo kuma sai ka taɓa nan. In ka taɓa nan, sai ka zo ga wannan number da kake gani. Kada a kira wannan number, kawai number customer service nasu ce, wanda kuma customer service din ni ne, ba wani ba. To kun ga cewa abu ya zo cikin sauƙi, wanda kuma insha Allah duk wanda ya following step din da na ba da, sai na tabbatar da an sanya mashi wannan USDT din nashi a kowace rana.
Kafin mu tashi daga office. So kaga abin da zaka yi anan, kawai kai tsaye zaka ɗauki wannan number tawa, sai ka je ka sa ta a cikin Telegram, a sorry, a cikin WhatsApp. Idan ka je ka sa ta a cikin WhatsApp, kawai abin da zaka yi, ka tura min screenshot guda biyu. Screenshot na farko shine screenshot ɗinka a wanda ka ɗauka, wannan kenan, shine zaka tura min. Ka tabbatar da wa'annan nambobin sun fito kafin ka tura min. Wannan nambobin ka tabbatar da sun fito. Screenshot na biyu, abin da ka tura min shine wannan broker ɗin naka da ka shiga kai searching. Wannan shine screenshot na biyu da ka tura min. Insha Allah da ka tura min wannan screenshot ɗin guda biyu, so shikenan, ni kuma zan gani, zan ɗauka, zan tura, kuma za a sanya maka USDT ɗinka insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya danganta da lokacin da ka ba da, saboda in akwai layi dole zaka jira, amma definitely ba zai kai 24 hours ba za a sanya maka. Sannan gobe ma haka in ka ba da, shi ma ba zai kai 24 hours ba. So haka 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 haka. Sannan kuma ba ma ba da a komai a cikin weekend. Idan weekend ne ba za a baka komai ba. So dan haka idan wannan shine farkon zuwan ku tasha tamu, kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.